Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Shine duk wanda Allah ya sa ya fito daga cikinmu, to ya kasance ya ɗora akan aikace-aikacen da aka faru. Mun samu damuwa ƙwarai da gaske saboda ganin yadda wannan gwamnati mai ci a halin yanzu, wacce daga cikinmu ta fita, amma sai ta juya baya ta ɗauki takobi take yaƙi da Kwankwasiya, kuma take yaƙi da dukkanin al'ummar jihar Kano. Wannan kuskure ne, wannan abu ne wanda na tabbata dukkaninmu da muka ba da gudunmawa aka yi, ba na shakkar ba wanda bai yi da na sani akan abin da ya faru akan shugabanci ba a jihar Kano. Wannan shi ya sa muka ci gaba da addu'a kuma da fatan cewar wannan 'yan takara da muka fito da su, tun daga 'yan majalisar jiha har 'yan majalisar tarayya da na Senate da gwamnan da ma shi kansa ɗan takararmu na shugaban ƙasa, zai kasance in an zaɓe su, su ɗauko layinmu na ci gaba, na inganta harkar ilimi, na inganta fannoni daban-daban, yadda al'umma na jihar nan za su samu sauƙin rayuwa, za su inganta tattalin arziki, ya kasance an kori dukkanin irin abubuwan da muke gani yanzu wanda suka fara tun daga yunwa zuwa jahilci zuwa sace-sacen mutane zuwa kashe-kashen mutane da sauran abubuwa waɗanda suke na asha, musamman a wannan jiha na irin shaye-shaye da yara ga su nan ko'ina, da tabbatar da cewar in wannan gwamnati ta shigo, dukkanin wannan abubuwa waɗanda suke masu kyau za a inganta su, kuma abubuwa waɗanda muke gani yanzu aka dawo da su a wannan jiha marasa kyau za a yi maganinsu domin zaman lafiya da kwanciyar hankali.